أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, wannan fa'ida a gaya wa mai kaiwa a wajen mai shayi ƙarfe 12 na dare ya bari ya riƙa koma gida a kan lokaci. Dukkan wanda yake gujewa iyalinsa sanadiyyar rashin iya biya mata buƙata, ka shiga gida kai tsaye ka sha wannan fa'ida, insha Allahu uwar gida za ta ce tabbas ka cika ɗa namiji. Wannan fa'ida maganin saurin kawowa take, kuma tana ƙara ƙarfin gaba, kuma tana maganin sanyin mara, tana maganin basir, kuma tana wanke mara. Dukkan ɗa namijin da yake fama da rauni ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi, ko wanda iyalin shi ta raina shi kasancewar baya iya biya mata buƙata, insha Allahu wannan fa'ida za ta dawo maka da martabarka da kimarka, kuma iyali za a ci gaba da ganin mutuncinka. Domin rashin iya biya wa iyali buƙata yana jawo raini da zubar kima a idonta. Amma in dai kana biya mata buƙata, insha Allahu kai da ka mu'amala ma za ka ga canji. Yanda za a haɗa wannan fa'ida ko kuwa abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida, da farko za a samo citta busasshiya garinta, za a samo garin citta busasshiya, za a samo garin namijin goro, za a samo garin citta mai kwanso ko citta mai ‘ya'ya ko goran yaji, garin za a samo, sannan za a samo zuma mai kyau. Da farko za a samo garin citta busasshiya babban cokali guda ɗaya, za a samo garin namijin goro babban cokali guda 5, sannan za a samo garin citta mai ‘ya'ya ko citta mai ƙunso ko goran yaji, garin za a samo cokali 3, za a haɗe su waje ɗaya, zai ba da cokali 9. Cokali 1 na citta busasshiya, cokali 5 namijin goro, sannan cokali 3 na citta ko kuwa ‘ya'yan citta mai kwanso, in aka haɗa cokali 9 kenan, sai a haɗe su waje ɗaya. Sannan sai a kawo zuma tatacciya mai kyau ƙaramin kofi, sai a haɗe su waje ɗaya, sannan a juya, a juya sosai sai ya haɗe sun gauraya. To wannan haɗi za a riƙa ɗibansa cikin ƙaramin cokali ana sawa a shayi ba madara a juya sannan a sha. Kuma ka iya ɗiban wannan haɗi cikin ƙaramin cokali ka sha ba tare da ka zuba a shayi ba, ka sha shi shi ma bayan ka ci abinci da safe, sannan da daddare ma ka sha sau biyu a rana. Wannan haɗi ka yi shi kamar sati ɗaya ya bi jikinka. To insha Allah wannan haɗi idan ya bi jikinka, yanda ka san ɗan gangi an yi kiɗan gangi yanda yake tsuma, to haka za ka riƙa tsuma idan iyalinka ta buƙace ka. Saboda ka san ba ka da haufi, ba ka da shakku, koyaushe a shirye kake. Kar a yi wasa da wannan haɗi, a yi ƙoƙari a jarabta shi. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, idan ana amfanuwa da fa'idojin da muke bayarwa, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan domin ba mu shawara ko gudunmawa ko ƙarin bayani, shi ma za ku iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.